To sai suka danganta da wani abu da ya auku a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi kuma hadisin yana tafsirin Ibn Jarir, kuma al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi, yana cikin littafin sa mujalladi na 4 shafi na 155, da al-Imam al-Baihaqi a sunan dinsa mujalladi na 8 shafi na 136. Aisha take ba da labari, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace qadimat alayya imra'atun, wata rana wata mace ta zo min. Wannan abu ya auku bayan mutuwar manzon Allah. Sai ga wata mace ta zo min, min ahli Dumatul Jandal, tana cikin mutanen yankin Dumatul Jandal. Tabtagi Rasulullah, ta zo ne tana son ganawa da manzon Allah ba da mautihi, kuma zuwanta ya kasance ne bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tas'aluhu, wannan mace da ta zo, in ji Aisha, ta ce ta zo da nufin ta tambayi manzon Allah, tambayarsa kuma shine an shay'in, ta zo ne ta yi tambaya game da wani abu dakalat fihi, wanda ta shiga ciki, min amri sihiri, wanda ya danganci al'amarin sihiri, walam ta'amal bihi, amma ba ta yi aiki da shi ba. Take so ta yi tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To taras manzon Allah ya rasu, sai ta yi ma Aisha bayani. Ta ce mata kana li zaujun, na kasance ni mace ce wadda nake da miji. Fagaba anni, shi wannan mijin nawa sai ya tafi, yayi tafiya. Ana nan yau ne mijina zai dawo, bai dawo ba, gobe ne bai dawo ba, har dai aka daɗe. Hankali na ya tashi. Fa dakhalat alayya ajuzun, sai wata tsohuwa ta shigo gidan. Da ta shigo gidan, a bayan mun gaisa, fashe kautu ilaiha, sai na kai karan damuwa ta gare ta, na mata kukan halin da nake ciki, mijina fa yayi tafiya, an daɗe a tsawon lokaci kaza, har yanzu bai dawo ba. Fa qala, sai ita wannan tsohuwa ta ce min, to zan iya taimakon ki in fa'alti ma amurki, in dai zaki aikata abin da zan umurce ki da yi, to zan taimake ki. Fa aj'aluhu ya'tiki, ni zan yi dalilin da zan sa mijin ke dawo miki. Tace a me zai hana, in dai abin da zaki gaya min bai gagare ni ba, zan yi man. Tace to ki bari dare yayi. Shikenan sai na ƙyale. Falamma kana lailu, da dare ya raba, ja'atni, sai ita wannan tsohuwa ta zo, ta ce ɗazu kin ce kina buƙatar taimako na ko? Na ce eh. Kin yadda da abin da zan gaya miki? Na ce na yadda. Sai ta ce to ga wasu karnuka guda biyu na kawo baƙaƙe, zaki hau kare guda, zan hau kare guda. Kuna ji yadda wannan labari yake. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam take faɗin wannan magana. Ita wannan mace ta zo ne fa da wannan damuwa ga Annabi, sai ta taras manzon Allah ya rasu, shine take gaya ma Aisha ga labarin yadda ya auku. Wannan tsohuwa a ja'atni bi kalbaini aswadaini, ta kawo min karnuka guda biyu baƙaƙe, ta ce in hau ɗaya, ita za ta hau ɗaya. Shikenan, to dama na ce mata zan yi abin da ta ce min. Farakibtu ahadahuma, sai na hau ɗaya, wa rakibatil akhar, ita kuma ta hau ɗayan. Falam yakun ka shay'in, ai da hawan waɗannan baƙaƙen karnuka kamin ka ce wani abu, hatta wa kafna bi Babila, sai ga mu a garin Babila. Babila dai yana ƙasar Iraki ne. Sai ga mu a ƙasar Iraq, a wannan gari na Babila. Fa iza ana bi rajulaini, a sai ga mu mun iso wani guri, sai ga wasu mutane guda biyu mu'allaqani, an rataye su, kansu na ƙasa, bi arjulihima, wato an rataye su ta kafafunsu. Ga ita wannan tsohuwa, wato ta ɗauke ta ne daga nan ta kawo ta wajen Haruta da Maruta da ake ma azaba ɗin nan, za su taimaka mata kenan ita ta samu mijinta. Faƙala, sai suka ce min, su waɗannan mutane biyu da ake rataye da su, ma ja a biki, me ya kawo ki? Fakultu, sai ce ata'allamu sihira, na zo ne saboda in koyi yadda ake sihiri. Mijina ya rabu da ni, ina son a yi duk yadda za a yi a dawo min da shi. Kala, sai suka ce mata fashabi ila zalika tanuri, kin ga wancan murhun, ga murhu can na wuta, ki je ga wannan murhu, fatabuli fihi, ki fitsari a ciki. Fa zahabtu, sai na tafi kamar da zan yi fitsarin, fa fazaitu, sai hankali na ya tashi, na razana, walam af'al, ban yi fitsarin ba. Farajatu ilaihi ma, sai na dawo inda waɗannan mutane biyu suke. Faqala, suka ce min fa'alti, kin yi fitsarin da muka ce ki yi? Fa qultu, sai nace na'am, na yi. Faqala, sai suka ce hal ra'aiti shay'an, kin ga wani abu kuwa? Qultu, sai nace lam ara shay'an, ban ga komai ba.
Faƙala, sai suka ce lam taf'ali, biki fitsarin ba ne, da kin yi fitsarin nan da kin ga wani abu. Irji'i ila baladiki, abin da muke baki shawara, ki koma garinki, wala takfuri, karki yadda ki kafurta, karki yadda ki rabu da imaninki, ki koma ki haƙuri da hukuncin Allah. Fa abaitu, sai naki, ni da lallai ina son a dawo min da mijina. Fa kala, sai suka ce min to tunda kina da buƙatar sihiri, izhabi ila zalika tanur, ki je ga wancan murhuma, fa buli fihi, ki fitsari a ciki, sun ma'atini, sannan ki zo min. Yadda ya zo kenan, sun ma'atini. Fa zahabtu, sai na tafi. Tace da na tafi ga murhu din, fa aksha arra jildi, sai fatar jikina tana kadawa, wa khiftu, tsoro ya kama ni, ban iya fitsarin ba. Sun maraja'tu ilaihi ma, sai na sake dawowa. Fa qultu, sai na ce musu qad fa'altu, ai na yi fitsarin. Fa kala, suka ce ma ra'aiti, to me kika gani da kika yi fitsari? Fa qultu, sai na ce musu lam ara shay'an, ban ga komai ba. Fa kala, sai suka ce kazabti, kin yi ƙarya. Lam taf'ali, biki dai fitsarin ba ne, da kin yi fitsarin da kin ga wani abu. Mun riga mun baki shawara, irji'i ila biladiki, ki koma kasarki, ki koma garinki, ki haƙuri da hukuncin Allah, wala takfuri, kar ki kafurta fa ki rabu da imaninki. Fa innaki ala ra'si amriki, domin a yanzu kina da damar ki abin da al'amarin kika ga dama, wato ke ce me wato damar ki abin da kika hukunta wa kanki. Fa abaitu, sai ta ce sai na ki yadda, na ce ni dai lallai fa ina da buƙatar a dawo min da mijina. Fa kala, sai suka ce min to in je ko kina son a dawo miki da mijinki, sai kin yi abin da muka gaya miki. Izhabi ila zalika tanur, ki je ga wancan murhu, fa buli fihi, ki fitsari a ciki. Fa zahabtu, sai na tafi, fa bultu fihi, sai na yi fitsarin. In ji wannan matan tana gaya ma Aisha, da yin fitsarin nan fara'aitu farisan muqanna'an, fara'aitu farisan muqanni'an bi hadidin kharaja minni hatta zahaba fi sama. Da yin fitsarin nan sai na ga wata halitta ta fito daga jikina, kamar halittan wani mutum akan doki, kamar halittan wani mutum ne akan doki ya lullubu, gashi ya tashi ya tafi sama. Wa gaba, ina kallon sa har dai ya bace, hatta ma arahu, har dai ban ganin sa. Waji'tu kuma, sai na dawo musu, fa qultu, sai na ce musu qad fa'altu, na yi fitsarin. Fa qala, sai suka ce fa ma ra'aiti, me kika gani? Fa qultu, sai na ce ra'aitu Farisa, na ga wani abu, wata halitta ta fito daga jikina kamar wani mahayin doki, muqanna'an, a lulluɓe, ya kharaja minni, ya fito daga jikina, fa zahaba fi sama, ya tafi cikin sama, hatta ma arahu, har dai ba ni iya ganin sa. Kala, sai suka ce sadakti, lallai kin faɗi gaskiya, kin yi fitsarin. To kin san wannan abin da ya fita daga jikinki? Ta ce a'a. Sai suka ce zaka imanuki, wannan imaninki kenan. Kharaja minki, ya fita daga jikinki ya tafi sama, don haka yanzu kafira kike tsantsa. To yanzu ne za a yi miki sihiri. Kun ga dai labarin duk da bai inganta ba, wannan gaba sai ka ce ya tabbata gaskiya. Dan bai yiwuwa ka yi sihiri ba tare da ka rabu da imani ba. Fa qultu lil mar'ati, sai na ce ma ita wannan matan, to wallahi ma a'lamu shay'an, ni dai gashi dai mun je gurin waɗannan, ga irin abin da suka sa ni na yi, kuma mun rabu da su. Don bayan ta yi fitsarin kuma shikenan sai aka rabu. Sai ta ce ma tsohuwar, ni wallahi ma a'lamu shay'an, ni ban koyi komai ba, an kin ce ko in mun je zan iya koyon sihiri da zan iya dawo da mijina, taimakon da zaki bani kenan. Wa ma qala li shay'an, ni ba su ce min komai ba, sun dai ce kawai na rabu da imani na, shikenan kuma sai muka rabu da su. Fa qala, sai tsohuwar ta ce bala, ina ai kin samu sihirin da kike nema, ai ko riga dama yarjejeniyar kenan, ki ba da a baki, kuma haka ne, bai yiwuwa ka samu damar sihiri ba tare da ka rabu da imani ba. Tunda har ke rabu da imani to kin samu sihiri. Tsohuwar ta ce mata lam turidi shay'an illa kana, duk abin da kika yi nufi ki kulla nufin a zuciyanki kawai abin zai tabbata. Tunda yanzu kin zama riƙaƙƙiyar matsafiya. Ta ce duk abin da na yi nufi zai auku ƙwarai. Sai ta ce bari baki misali, ku zai hazal alkama, sai ta kawo alkama, wasu ƙwayoyin alkama ta bata, ta ce riƙe ƙwayoyin alkaman nan. Ta karɓa ta riƙe, ta ce to ina son ki watsa ƴaƴan alkaman nan, in kin watsa ki ce shuka ya fito, ki faɗa ki gani. Sai ta karɓi ƴaƴan alkama, Fa bazartu, na watsa, wa kultu, sai nace atli'i, shuka fito. Fa atlat, kawai sai ga nan take da watsa waɗannan 'ya'yan alkama, sai ga yanan ƙasa ya tsotse har sun ya toho ya hita yana tsira, ina kallon sa, in ji ita wannan mata. Wa kuntu, sai nace to ahqili, alkama ki kosa, wato ta gaya ma gonar alkama din ya kai ga kosawa. Abin nan sai ya ce fa ahqalan, sai ga alkaman nan har ta nuna. Sun makultu, sai na ce afirki, to wannan alkama a yi girbin sama. Shikenan sai kai ga an yi girbi. Ya ce IBC a busar ya bushe, afhini, to alkaman nan a niƙa shi man, tana tafi, sai ga alkama ya nuku, a dafa, sai ga abinci ya nuna. Ce a ce fa ta zama riƙaƙƙiyar matsahiya yanzu. Sun makultu, sai na ce to lallai wata halaka ta same ni. Falamma ra'aitu anni la uridu shay'an illa kana, sai naga cewa duk abin da nayi nufi Allah zai bani, duk abin da nake so nan take sai ya tabbata. Da naga haka ya faru, su qita fi yadi, sai hankali na ya tashi, wa nadimtu, nayi nadama, na tabbatar lallai ko tunda na samu damar haka na rasa wani abu. Sai ta ce ma Aisha, wallahi ya ummul mu'minin, wallahi ya ke uwar mu'minai, gyatumar masu imani, bi ma'ana matar manzon Allah, kin ga na samu dama ina iya cewa mijina ya dawo min? Ta ce eh. Sai ta ce ma fa'altu shay'an, ban yi hakan ba, saboda ni hankali na ya tashi yanzu, ko tunani na, imani na, ya za a yi in dawo da shi? Wato ta yi nadama buƙatar ta imaninta. Ce wala af'aluhu abadan, gashi dai ina da damar in yi wannan sihirin amma ba zan iya yin sa ba, saboda hangen irin asarar da na yi. To wannan shi yasa na taho, fa sa'altu ashab rasulillah, nake tambayan sahabban manzon Allah da suke can wuri ɗaya da mu. Duk sahabin annabi da na tambaya, wa kulluhum khafa an wato abin da yuftiha, duka sahabban annabi da take tambaya kowa na tsoron ya ce mata ga fatawar da za ta yi, bima la ya'lamuhu, cewa shi bai isan amsar da zai bata ba. Kowa ta tambaya sai ce gaskiya bai san amsar da zai bata ba, sahabban manzon Allah da suke wuri ɗaya da su. Illa annahu qad qala laha Ibnu Abbas, sai dai Abdullah ibn Abbas aw ba'd man kana indahu, koko a majalisin Abdullah ibn Abbas ta taba zuwa ta yi wannan bayanin. Sai shi Abdullah ibn Abbas yake cewa law kana abawaki hayyaini hayyaini kai, da kamar a ce iyayenki suna da rai, babanki na da rai ko mamanki na da rai, au ahaduhuma, ko ɗayansu ko dukansu, lakana yakfiyaniki, da kuwa sun isar miki, don inda zaki tsaya ki musu hidima Allah zai iya gafarta miki. Amma matuƙar ba haka ba, ni ban san mafita gare ki ba. Wannan labarin wato sai ana ƙoƙarin a tabbatar da cewa Haruta da Maruta ɗin nan dai suna nan kenan har zuwa zamanin Annabi Muhammad ana yi musu azaba, har ma ga wata mace ta iya zuwa inda suke ta gansu, da fatan ku gane. To shi ma wannan labarin ƙarya ne. Ka duba Ad-Da'ifa a mujallar na 2, shafi na 315.